'Ya'ya mata. Ita 'ya mace kula ake da tarbiyya ko kula ake da girma da canjawa na jikinta. A bata abin da take buƙata, kar ki batta da yunwar abin da take buƙata. Ina ce abin take nufin buƙata, ba ina nufin abinci kadai ko abin sha kadai ba. Ku mata ne, ni mace ce, kun san me abubuwan da mata suke buƙata wanda suka sha bamban da na maza. Dole ki tsare wa 'yarki bukatarta. In baki tsare mata bukatarta ba, kin wadata ta da abin da take nema, shine sai ta girma ta taso ta zama budurwa, tana secondary school ko tana jami'a, wani cikin sauƙi ya janye miki tunaninta, sai ya ɗauki abin da take buƙata ya bata, sai ya lalata miki ita, kuma ki zo kina wayyo Allah, bayan tun farko ke kika ba da gap ɗin. Ta haka duk abin da ya mace yake na lalurar rayuwarta, to a tsare mata shi. Wannan yana daga cikin manyan sabubba da za su sa ta samu katanga, ta samu rigakafi na irin waɗanda suke da ciwo a zuciyarsu da za su iya kawo mata farmaki. Wannan farmakin kuma ko daga ɓangaren maza ko daga ɓangaren mata, mun sani halin da muke ciki a rayuwa ta yanzu, abubuwa yadda suka rincaɓe suka lalace. Dole ne ki koya wa 'yarki kare dokoki da hukunce-hukunce na shari'a a ko'ina take, ba sai a gabanki ba. Ki nuna mata cewa ita wata rana mai tarbiyya ce. Ke ɗin nan da nake gyarawa wance, ba ke kaɗai nake gyarawa ba, zuriyarki nake gyara, domin duk abin da namki za ki koya wa 'ya'yanki, 'ya'yanki za su koya wa 'ya'yansu. Ki nuna mata cewa ita abar kwaikwayo ce, ita mai daraja ce, lallaɓa ta ake, tausayinta ake ji, ba a son ta samu matsala a cikin rayuwarta. Ki ɗora ta akan ƙiyam da mabadi na musulunci, abin da ya shafi rayuwarta, ya shafi ɗaga darajarta a musulunce, to ki nuna mata wannan abin, sai ta ji cewa ita 'yar gata ce. Duk wannan abubuwan da ake mata ba matsi ba ne ba, tsadarta ce da darajarta ta sa ba a so a sake ta sasakai, ake lallaɓa ta, ake kula ta, ake ba ta kariya. Ki koya mata cewa hijabin nan da Allah Subhanahu wata'ala ya farlanta mata ba wai zaɓi ba ne, ba sai ta ga dama ba, ba ran da ta yi nishaɗi ba, ba za ta saka ba ne ba wai saboda ke kina ganinta ko babanta yana ganinta, ba za ta saka ba ne ba saboda kai 'yan tsurkun unguwa su ce ba ta fita da hijabi. Za ta saka ne saboda neman yardar Allah. Ki nuna mata jikinta mai tsada ne, bai kamata a ce kowa ya ga jikinta a arha ba sai wanda ya biya sadaki. Ki nuna mata ta san kima da darajar kanta. Ki tarbiyance ta akan kunya. Ita ya mace kunya ado ce a gare ta. Duk matar da ta raba hannu da kunya, ta raba layi da kunya, to wallahi abar tausayi ce. Shi sa za mu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya tashi ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je garin Madian, ‘yan matan nan guda biyu da suka zo, don a nuna mana kima ta kunya, da duk macen da take ɗauke da kunya to tana ɗauke da wani abu na yabo, sai ce waja'athu ihdahuma tamshi tamshi ala istihya. Tafiyar ma ta kunya ake yi. Kar ki kasance kin ɗora ko ki kasa nuna wa yarki cewa ita mace ce, ta kame, ta mutunta kanta, ta zamanto ta siffanta da kunya a komai nata. Mace a sutura kunya take nunawa, a magana kunya take nunawa, a acting ɗinta da jikinta kunya take nunawa. Amma in yake ta zamanto ballagaza, sha sha sha, wata tabargazuzu, wata wadda bata san kimar kanta ba, kowa zai iya mata magana a layi, da wanda ya kai da wanda bai kai ba, wannan dan makotanmu ne, wannan dan can gidan ne, wancan mun yi makaranta, kowa ya tare ta arha yi magana da ita saboda ba ta jin cewa yawan magana da maza wani abu ne, to kin samu matsala. In yarki ta kasance za ta iya shiga kowace iri, ta fito daga gida ta je gidan biki, ta je ta haɗu da ƙawaye, a tafi dina, wannan masifar ta fitintunin bukukuwa da ba zan ce Allah ya jarabce ba, muka jarabci kawunanmu da shi. Ta je ta tsaya a gaban DJ ta yi rawa, ta je ta tsaya a gaban makaɗi ko mawaƙi ta yi rawa, maza sun fi kaza, idanunsu yana kanta tana rawa. Kika ga ta yi wannan ta zauna lafiya bata ji komai ba, to wallahi ki lissafa cewa ranar matsalar ki ta tsaya, kawai sanin ta ni baki ba, saboda ta raba hanya da kunya. Ta haka ki tarbiyyanci 'ya'yanki akan kunya, shine wannan zai sa duk namijin da ya ganta a bisa waɗannan siffofi, misali ta yi shiga wadda take ta kamala, ta siffanta da kunya a komai nata, to wallahi shayinta zai riƙa ji dukkan gari wasa. Domin kuna ganin mata duk raunin nan namu.
Wallahi in muka tsaya bisa abin da Allah da manzansa suka yi mana umarni a kan shi, wallahi namiji dukkan garewar shi haiba kike mishi, saboda ya san cewa wannan matar ba mata mata bace, ba muna mata bace, mace ce wadda ta san kanta. Da haka in kika ɗora yarki akan wannan yanayi, sai kiga duk inda za ta je to kin bata wata kariya wadda take ta musamman, wadda take za ta zamanto ta kare ta daga abubuwa da za su iya bijiro mata a rayuwa da yau da gobe.